بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 40 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله.
Wali Jaurin Yamma yana miƙa godiya ta ga shugabannin wannan makaranta inda suka kama da gudunmawa har gida. Al'umma wannan gari na Jaurin Yamma da Cakal da Gidan Bauchi, inda suke neman ni in tsayar da sun ka tsayar da ni da neman in masu gudunmawa, in masu gaisuwa ta girmamawa ga shugabannin wannan makaranta da irin gudunmawar da aka matso musu da ta kusa ga ɗakunansu. Allah saka alkhairi. Sunanta makarantar Sheikh Muhammad Balarabe Zawiya Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya. Insha Allah. Allah ka mana gudunmawar alkhairin shi. Allah ka samu kowa cin farin cikin da zuwanta kusa da mu. Ubangiji Allah ka samu more, Allah ka sanya mana haƙuri da juriya da su. Allah ka sanya mana haƙuri da su. Allah ka yalwanta arziki tsakaninmu da su insha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala. Mai magana shine Umar Bello Jaurin Yamma. Abin da ya kawo ni a wannan wuri yau saboda murna da farin ciki na buɗe wannan makaranta da aka yi a wannan gari na Jaurin Rogo. Muna roƙo ga Allah maɗaukin sarki, wa'annan malamai da suka asasa wannan al'amari, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya masu buɗi akan wannan hanya alhamar Qur'ani. Allah maɗaukin sarki kai masu jagora.
Muna roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da alkhairi a wannan tafiya, Allah ya sanya alkhairi a ciki. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dai wannan makaranta kusan ita ce ta farko a wannan gari, ban san wata ba in ba ita ba a wannan gari na Jaurin Rogo da insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Sunana Musa Bilyaminu, garin Cakal. Ina murna da farin cikin da buɗe ga makaranta da Allah ya kawo mu wannan rana da an ka buɗe wannan makaranta. Ina murna da farin ciki. Na zo a wannan makaranta ne ba don komi ba domin neman ilimi. Kuma Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ka agaza mana, Allah ka ƙara ba mu sa'a. Wannan wanda ya wannan aiki na wannan makaranta, Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna farin ciki da murna da Allah ya kawo mu wannan rana, ranar Laraba 25 da wata. Mun zo wannan makaranta muna neman Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Wanda kuma ya yi wannan makaranta, Ubangiji Allah ya ƙarfafe shi, Allah ka ba shi ƙwarin gwiwa ya buɗe irin wa'annan wurare da yawa domin ya taimaka ma ire-irenmu masu neman ilimi, domin da ilimi ake tafiya. Ilimi shine hasken rayuwa, wanda bai da ilimi to ya zama makaho. Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ya ƙara buɗe zuciyoyinmu, mu ba da mamaki mu samu ilimi mai yawa mai albarka, mu ma mu kai wani zango wanda za mu taimaki 'yan uwanmu, domin muna roƙon Allah shi ba mu dama mu samu mu ma mu taimaka mu samar. Alhamdulillah, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Muna miƙa cikakken godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna muna wannan rana ta Laraba, 3 ga watan Rajab, 19 ga watan Januwari, wanda a haƙiƙanin gaskiya ita wannan rana rana ce ta murna da farin ciki da alfahari, wanda rana ce wadda Allah ya nuna muna na fara karatu a wannan makaranta mai albarka, Ma'ahad Sheikh Muhammad Balarabe Zawiya littahfizul Qur'anil Karim, Jaurin Rogo Gusau. Makaranta wadda Dr. Atiku Sheikh Muhammad Balarabe Zawiya Gusau ya assasa a wannan unguwa mai albarka, wanda ya ɗauko ni ya aza ni akan jagorancin ita wannan makaranta mai albarka domin ba da gudunmuwa ga al'umma na wannan yanki bal na wannan gari baki ɗaya. Muna fata ga Allah ya saka wa shi wanda ya ba da wannan wuri nashi don ba da gudunmuwa ga al'umma, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa mai wannan aiki nashi a cikin mizanin shi na hasanat. Kuma wanda aka yi amfani da sunan shi a wannan makaranta, Sheikh Muhammad Balarabe Zawiya, Allah ya ba mu albarkashi, Allah ya ba mu albarkashi, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna taya murna ga wa'annan al'umma na wannan gari cewa samun irin wannan katafariyar makaranta a irin wannan lokaci, sanda mutane da yawa suke da buƙatu da kuɗinsu, amma wani daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji cewa ya kamata ya ba da gudunmuwa abun da yake da shi zuwa ga al'umma saboda tamun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon Allah. Mun yi murna, mun yi farin ciki, kuma ina kira ga babban murya da mutanen wannan gari mai albarka da wannan unguwanni, duk da cewa sun yi ƙoƙari sun amsa kira, amma su sani cewa akwai wajibi gare su na ƙara tsayawa da tabbatar da cewa sun turo 'ya'yansu a makarantu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukanninku makiyaya ne, kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku kiyo. Don haka dukan iyalin mu mu masu kiyo ne, kuma Allah zai tambaye mu wannan kiyo da ya bamu. Don haka abun da ya kamata ya wajaba gare mu, mu tsaya mu tabbatar da mun saman ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar da zai yi alfahari da ita a ranar alƙiyama, kuma ya zama cewa mun gina yaranmu akan soyayya bayan Allah da son manzan Allah da son duka abun da yake da muhimmanci a cikin tafiyar ɗan adam.
Mun gode da ba da gudunmawa da kuka yi na turo yaranku a tun wannan lokaci, kuma muna masu fata daga ƙarshe akan Allah ya ba ku ikon ida sanya wa'annan yara da bibiya akan dukkan abun da muke ciki a wannan makaranta, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum. Nan ina kira ga babban murya zuwa ga iyayen yara na wannan unguwa cewa su sani Allah ya kawo masu ɗauki, Allah ya kawo masu taimako, Allah ya kawo masu rahama a cikin unguwarsu. To su sani cewa muna kira da babban murya gare su na su yi ƙoƙarin cewa sun tabbatar da sun ci gajiyar wannan shiri da Allah ya kawo masu don amfaninsu. Ba wasu ba ne ake fata su taso daga wasu wurare su zo su raya wannan wuri, ‘ya'yanku ne muke tunanin su zo su raya wannan wuri, saboda manzo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan wanda ya yi imani da Allah ya tabbatar da bai shiga wuta ba, kuma ya tserar da kai ne daga shiga wuta, ya tserar da iyalin shi. To a hakikanin gaskiya uwaye da yawa yanzu saboda shugul da hidindimu da iyali sun yi yawa, to mutum ba zai iya tsayawa ba ya ce yana bibiye ga tarbiyyar ɗan shi, tarbiyyar da za ta kai ɗan shi aljanna. To sai Allah ya samar da malamai, ya samar da wuri waɗanda za su riƙe maku amana, za su ba da gudunmuwa na 'ya'yan nan naku su samu aljanna. To a hakikanin gaskiya sai kun kawo su ne sannan za a iya ba da gudunmuwa. Yanzu babu wani abu da ya rage maku na cewa illa ku yi iyakacin ƙoƙari na tabbatar da yaranku suna raya wannan makaranta. An san lokutan zuwa, an san lokutan tashi. Muna roƙo ga iyayen yara akan su ba mu gudunmuwa na tabbatar wannan alkhairi akan su da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.